أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 9 ga watan 10 miladiya shekara 2025 in ya inganta. Shine muna nefa October 2025, wanda kai tsaye ana mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye a cikin wannan gari namu na Maraɗi, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al'aqidatul Atfal, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kan abubuwan da za mu haɗa kuma ya azurta mu da aiki da su, sannan kuma ya tsarkake zuciyoyinmu da riya da kuma munahicci. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka su zamana silar mu duniya da lahira. Allah ya sa wannan karatuttuka su zamana hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 27, haka ne ko? Wanda wancan satin mun tsaya gaɓar da malam yake cewa limaza anzalallahu alqur'ana, dan menene Allah ya sabkar da alqur'ani? Yace jawab amsa, anzalallahu alqur'ana linu'mina bihi wa naqra'ahu wa na'malu bihi. Allah ya sabkar da alqur'ani ne dan bayin shi su yi imani da alqur'ani, Dan bayin shi su karanta Alƙur'ani, dan bayin shi su yi aiki da Alƙur'ani. Kamar yadda muka ce, ba wannan ba ne ba kaɗai manufa, amma wannan zai iya haɗa duka abubuwan wancan baki ɗaya da muka yi bayani cikin wancan karatuttukanmu, wanda ya yi daidai da gaɓar da za mu tashi. Kun ga a nan sai malam ya fara da cewa mutum ya yi imani da Alƙur'ani, kai ya zamana a tu'minuna bi ba'dul kitab wa takfuruna bi ba'd, kai imani da wani ɓangare kuma ka kahurce ma wani ɓangare. In ka ce baki ɗaya ka yi imani da Alƙur'ani, to akwai wani aiki da zai biyo baya. Ba ka yi imani ba, mun shi ka yarda, to ka iya karanta shi koko? Ashe in baka iya karanta shi ba, za a jawo ma wani abu a ce ma cikin shi ne ko? Kun san jahilcin mutanen mu ya kai yanzu wasunsu wani abun ba addini ba ne ba, sai ya ce amma dai Allah ya ce. Faɗin Allah ya ce kana danganta shi kai tsaye zuwa ga Alƙur'ani ne. Wasu abun ma mun gada uwaye da kakanni ne, sai a ce a'a, ai wasu kwanakin nan suna wani gardama, sai ce shi dai ai ko a cikin Alƙur'ani Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Bai jawo aya ba, ya yi Hausa shi, kuma abin samsam ma bai da alaƙa da Alƙur'ani. Irin abubuwa ne wanda malumai suke gayi. To amma saboda jahilci, shi yasa muna da ƙalubale na cewa musulmi su tashi su koyi Alƙur'ani. Annan Muhammad sallam ya ce ku yi riƙo da Alƙur'ani, ku koyi wannan Alƙur'anin, ku tattale shi, kar ku bari ya suɓuce muku, saboda yana saurin suɓuce ma mai shi. Bayan duk ka tattara wannan, sai ka komo gaba wanda yake da wahala kuma shine na aiki da shi. Kamar yadda yanzu in ka ɗauka musulmi da dama sun koyi Alƙur'ani, wasunsu sun san ma'anonin Alƙur'ani, amma kullum kuma suna ayyuka saɓanin yadda Alƙur'anin ya ce. Mun sai mun fahimta ba. Mun gane, kai yanzu in ka kalla yadda musulmi da dama suke lamurkansu na yau da kullum, ka ce ma ba su da wani littafi da ya koya musu kowane irin abu banda sallah da azumi da aikin hajji. Kun gane me nake nihi? A yau in ka zo ɓangaren mu'amalanmu, ɓangaren ayyukanmu, ɓangaren kasuwancinmu, a ɓangaren ya ake cin bashi, muna fahimta, gawa ake amsa, sannan ka komo ɓangaren arme ko suna ko mutuwa, kai dukka ce musulmi ba su da wani littafi da ya musu bayanin wannan abubuwa. A saboda mi za ka ga kowanne suna yin kalan nasu ne, kowanne suna yin kalan yadda suka gani an gadon musu. Musamman in ka shiga cikin ƙauyuka, yau ka zo bikin, in ana biki nan Maraɗi, za ka ga al'adun da 'yan Maraɗi suke yi daban, al'adun da 'yan Zandar suke yi daban, al'adun da 'yan Tawa suke yi daban. Wadda wasu al'adodin za ka samu na ko'ina daga ciki akwai wanda ya ci karo da addini. Muna fahimta, amma kuma ba za a iya kore wannan abun ba a tabbatar da addini. Saboda mi suna kallon addinin su bai yi bayanin wannan ba. Ko har da ma da yawa daga cikin malumai ko masu da'awar sunna, in ka zo ɓangaren komi da komi za ka ce su dai musulmi addinin su bayan sallah bai koya musu komi ba. Duka mun yi watsi da hukunce-hukunce da ayyuka wanda Alƙur'ani ya karantar da mu. Yau mutum bai bincika menene hukuncin aiki kaza a musulunci sai ya shiga cikin aikin. Ko ba haka nan ba ne? To in mai imani ne zai komo yana bincika ya matsayin wannan yake. Yau ka diba hatta sunaye da mutane suke sawa sun ƙaurace ma irin sunayen da sunna ta karantar da su. Yau duk wanda ya tashi sa suna sai ya nemo wani suna mai gishiri-gishiri a ran maji a ran maji yaji yaji sai ya bankaɗa ma ɗan shi. Shi yasa in ɗan ya zo shi kuma sai ya yi sallar rashin kwanciya hankalin shi. Suna yana daga cikin abu mai mahimmanci ga yaro. To duka dai wannan suna da dama ta yadda musulmi duk sun ƙaurace ma wannan abubuwan, sun komo Suna gina abubuwan a bisa kan ran san ransu, a bisa kan neman yardan mutane. Ba wannan gaba zan yi magana ba, amma tun da mun zo bari mu ɗan taɓa mu wuce sama-sama. Yanzu ka ɗauka misali, yana daga cikin abubuwan da ake kuka da su. Abu na farko, akwai yaɗuwar 'yan luwaɗi, maɗigo. Muna fahimta? Na biyu, wanda shi yanzu ya zama gama gari, shine ƙaramcin auratayya. Arme ya yi ƙaramci, zinace-zinace sun yawa. Mun gane? To yanzu wannan in ana son a kawo gyara kan wannan, sai mu koma menene shari'a addininmu, sai mu yi maganin wannan matsalolin. In ka ɗauko lokacin da Turawa suka zo su yi faɗa da mu su gina mana irin wannan miyagun aƙidodin, kun san me suka fara da shi? Mariage forcé, arman dole. Suka ce haramun ne, ai dama musulunci bai yarda da shi ba ko? To yanzu sun san in suka ce za su harawa da ya ƙaddamu kan lamarin armi ba lallai mu yarda ba, sai suka ce ba a yarda da arman dole ba, ai dama mun san da wannan ko? Sai suka ce da kuma mariage precoce, shine arman wuri. Kun ga wannan arman wuri, in dai ana sa a taƙaita da ɓannan luwaɗi, maɗigo wannan, in ana so a taƙaita ɓanna ta zinace-zinace sai an dawo arman wuri. Ka yi analysis da kyau, za ka ga yara ƙanana ne suke wannan abubuwan, wanda a dokance kuma an ce ba su isa a musu arme ba. Mun gane? Duka ɓangaren maza da mata. Sannan abu na gaba shine sai an zo an gyara kan miyagun al'adu wanda suke kawo cikas kan wannan lamarukan. Misali, in ka zo lamarin aure, musulunci sai ya sauƙaƙa abin. Yanzu su kuma wannan da suka zo, daman babban gurin da suke so ya za su yi su lalata mu, kamar yadda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Sai suka yi mana promotion na zina sannu sannu. Muna fahimta? Kullum abin da ya shahi lamarin aure sai dai a rinƙa nisar da tunanin mutane dangance da lamarin aure. Yau ka fara tunanin arme, ka je gidanku ka fara ƴan buga-buga, ka ce kai yanzu ka samo halin da insha Allahu za ka iya ci da mace ci da sha. Kai yanzu kana son arme, sai ka ji a fara mi ka aje, nawa gare ka, kana da gida, kana da mota, kai yanzu aikin ma da baka da garanti. Misali za a yi ta kama wasu shubohi ta yadda za a yaƙa wannan tunanin naka, ko? Har ya kai yanzu kai da kanka ka gano cewa arman nan akwai matsala ba yanzu ba. To yanzu da aka yi mana haka ko, sai aka buɗo ta hanya mai sauƙi, shine ta saɓan Allah. Na sha ce muku yanzu da jikka 50 ba lallai a baka mata ba ko? To amma yanzu da jikka 50 sai ka yi lalata da mace sama ga 20 ko 30. Wani ma ce mu ne malam da jikka 50 sai ka yi lalata da mace 50 ko sama ga 50. Ya ce wasu da abinci ne kawai suke cewa ka sayan musu. Ya ce wata ma shisha za ta cewa ka sayan mata ka yi lalata da ita. Mun gane? To yanzu ka kalla lamarin arme yadda aka kawo cikas ciki. Daga ka ce kana son arme, wanda za su hara ya ƙaƙa su ne na kusa da kai, mi kake da, mi ka aje, kaza kaza kaza. Duka yadda ka san mun manta cewa Allah shine mai azurtawa. Ko? Kana zaman ka lahiya, ka ɗauko ma kanka jidali. Ko? A? Amma sun manta ka kai shekarun da kake da buƙatar ɗiya mace. Kun gane? Sun manta ita yarinyar ta kai shekarun da take da buƙatar ɗa namiji. Sai a ce karatu za ta yi, ko kuma sai a ce bata isa ba. To suna da shawoyi, kun yi mu sani ko da kuke mu'amala da su yanzu. Za ka ga wata ta ce ita wallahi armi take so ko ta halin ƙaƙa. To wannan mai imani ce. Yana daga cikin bincike da ya tabbatar abubuwa da yawa da ya sa mata harkar luwaɗi shine wanda suke son aure an ƙi armar da su. To maimakon su ta yi su yi mu'amala da maza wai su yi ciki suna kallon abin kunya ne, sai su hara biya ma kansu buƙata.
Yasu yasu mata zuwa gaba sai idan su ya bushe da ba su tsoron kowa. Da uwayensu sun ɗauki matakin yi musu arme fa, uwayen da suna miki arme tun kahin ma ki yi buƙatar ɗa namiji. Yanzu har sai kin gaji da buƙatai. Muna fahimta? Kai ma har sai ka gaji da buƙatai, ka kusa lalacewa, ka kusa expire baki ɗaya. Ko? Sannan sai ka ji ana to, sannan za a rinƙa matsa ma kai yanzu ka kai shekara 40 har yanzu baka yi arme ba. To yanzu sai suka sa mana matsaloli daga cikin hanyar auratayyarmu ta hanyar ƙaƙaba mana miyagun al'adodi. Kun gane? Yanzu yau in ka ce za ka arme, akwai kuɗin tambaya, kuɗin na gani ina so, ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu in za ka lalata da yarinya, akwai kuɗin da kake cewa na gani ina son yi lalata da ita? Babu. Ko? Sannan yanzu za a yi ta ɓata ma lokaci kan lamarin aure. Ka ce za ka kawo kuɗin arme, a ce a'a ba yanzu ba, tana lakwal, sai ta yi da kaza, ko sai ta yi da kaza, ko sai ta yi da kaza. Mun gane? Amma lokacin da za ka lalata da ita a cikin ɗan lokaci sauƙaƙƙe duka za ka yi wannan abubuwa. Sannan ɓangaren almanyi kuma in ka ɗauki wasu kuɗi ka kai, sai a ce ayyaya wannan kuɗin ai sun yi kaɗan. Don me ba a ƙarawa su kai kaza? A ni ɗiyata ba a kawo mata wannan kuɗin. Misali, to yanzu ka kalla ka kai 500 kuɗin arme an ce ma sun yi kaɗan. A? Sannan yanzu da jika 5 kuma za ka iya lalata da yarinya. Wanne ya haɗari? Ba ƙwanda ka ba da ɗiyarka kyauta ba, da a wayi gari ɗiyarka ta zama ƴar iska karuwa. Koko? Ba ƙwanda ka ba da ɗiyarka kyauta ba da a wayi gari ta koma ‘yan maɗigo. Ƙwanda ka ba da ta kyauta ya hiye ma mutunci da ta wayi gari ta shiga cikin wannan hallakai. Sannan in aka komo bayan wannan, bayan an kai kuɗin alman an amsa, sannan a ce akwai wasu balisoshi da ake sayi. Ko ba haka nan ba ne? Ka rasa me ake da wannan balisoshin, aje ne wasu ke aka yi alma an kai su kawai dan dai a yi hoto ne a ɗora saman staci, shi kenan. Bayan duka a yin wannan sai a komo ba ida ba fa, akwai wasu al'adodi daban. Akwai kuɗin abokan wasa, akwai kuɗin kakanni, akwai kuɗin wasu 'yan iska. Kowane ɗan tasha sai an hidda mai na ya kaso, sai ka kawo. Akwai kuɗin zaman lalle, akwai kuɗin sa lalle, akwai kuɗin abubuwa barkatai. Duka suna kallo kuma uwayenmu da kakanninmu sun zura mu wannan abubuwan ido. Ya kai yanzu arme sai jehi jehi, samari sai yawa suke, 'yan mata sai yawa suke, zinace zinace sai ƙaruwa suke yi. Kuna fahimta? Sannan kuma an ƙi ɗaukan matakin daƙile ɓannai. Har ƙwanda ƙwanda yanzu an fara samun wasu ƙauyuka hankalinsu ya kawo, sun kai suna sa doka kan kuɗin arme, doka kan lamarin arme, saboda sun ga in ba haka nan ba za a wayi gari a aihuwa musu ɗan da ba ido. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau matasan nan da dama duk wanda ka hira shi sai ka ji ya ce ma shi yana son arme, kuma wallahi in ka kalle shi ka ga buga-bugar da yake, kai da kanka ka san zai iya riƙe mace biyu ba mace ɗaya ba. A lissahi irin namu. Mun gane? To amma sai ka ji ya ce tara kuɗin nan ne ke da wahala. Ko ba haka nan ba ne ba? Tara kuɗaɗen nan a kai sannan a yi ta kaza, a yi ta kaza, a yi ta kaza. To duk sai aka sauƙaƙa mana hanyar lalata. Kyauta yanzu sai ka yi lalata. Yanzu an ce an zo wurare école école wannan ko university an kawo me ake cewa preservative. Da Allah an kawo muku ne ku zo ku shigo masallaci da ita ku yi sallah koko? A? Ku gaya mun mana. Me za ku yi da ita? Ku aika ma tsohi gida koko? Subhanallah. Ai mi? Don ku tai ku lalace. Ko? Wai yanzu fa mai baka wannan a lokaci guda shi bai san ɗan shi ya shiga cikin wannan halin. Ya mance in ya ɗauka ya baka zai iya yi wa ɗiyar shi ko ƙanuwar shi zaka kewaya ka yi lalata da ita. Ƙwarai da gaske. To ya kamata wallahi musulmi su dawo kan tunaninsu.
In ba haka nan ba, za a kai a wayi gari lamarin aure ya gagaru kowa, sai wane da wane. Amma zina za ta yi ta sauƙi, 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 kamar yadda yanzu gashi nan arha za ka ganin ko ina ana yi da 'yan lakwal in da wanda ba 'yan lakwal in ba. Ci gaban ya kai har ma wasu daga cikin matan arme suna yi. Allah ya tsare mu. To, inda za mu tashi cikin karatunmu sai malam ya ce wai, hal nastagni bil qur'ani anil hadis? Shin ko za mu iya wadatuwa da alƙur'ani mu bar hadisi? Musulmi za su iya yin addini da alƙur'ani kaɗai? A ko? Sai malam ya ce, la nastagni bil qur'ani anil hadisi abadan, ha abada, ha abada. In dai musulunci za a yi, ba za a taɓa wadatuwa da hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kamata kafin mu shiga mu san me ake ce ma hadisi, ko ba haka nan ba ne ba? Me ake ce ma hadisi? A kana jin da cewa ake mai definition in SBT da yanzu kowa na ya ce, wani ma sai ya ce haba malam, wannan ya karamar tambaya ta jarirai. To shi ma na ainihin jarirai nan koko malladan? A?
Magana ce ta magabata wanda suka
A'a, ba mu ta magabata ba ce.
Maganganu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abinda ake ce ma hadisin annan Muhammad sallam na'am.
قول النبي صلى الله عليه وسلم أو شيء الذي أمر
Bihi mhm
أمر به أو ينهى به.
Mhm.
قال النبي صلى الله عليه وسلم من أفعاله وأقواله وتقريراته وصفاته الخلقية والخلقية.
Na'am, to duka yanzu wannan ta'arifat ne daban-daban da malamai suke kawa. Amma sai su ce kullama udifa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani abu da ake dangantawa ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na daga magana ko kuma aiki. Misali, ana ce musu hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To su kuma wannan hadisan sun kasu kashi nawa? A? Ban ji ba? Kashi da yawa? Tawo, da wanne da wanne? Sun kai ko kishi 10? Kashi biyu, da wanne da wanne? Akwai hadisul qudsi da hadisun nabawi. Akwai hadisul qudsi, hadisi wanda annan Muhammad sallam kai tsaye yake rawaitawa daga Allah, kai tsaye ya ce Allah ya ce. Shine misali hadisul qudsi, wa zai ba misali? A? A? Eh. Yace ya ibadi. Misali, hadisin da yake son ya kawo cikin arba'un Nawawi kace ko? Hadisin da yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Kaga kai tsaye manzan Allah sallallahu alaihi ba a ce annabi ya ce ba, sai aka ce ya ibadi. Bayin na manzan Allah ne? Bayin manzan Allah ne mu? Bayin Allah ne. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Na haramta ma kaina zalunci. Ko ya ibadi kullukum dalun illa man hadaytahu. Dukkan ku batattu ne sai wanda ni Allah ne shiryar da shi. Shine hadisul qudsi, sai a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce. Muna fahimta? To shi kuma wancan hadisi na annabi sallam shine sai a ce annabi ya ce. Kamar hadisin Umar da yake cewa annabi sallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal, kaga wannan ai hadisi ne na annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam magana ce tashi. A ai mun gane wannan ko? To yanzu cikin wa'annan ne yake da kwai hadisi a ce wancan hadisi ne ya inganta, a ce wannan hadisi ne bai inganta ba, wanda su ma bayani ne dogo ta hanyar da ake gane hadisi ya inganta da kalkasuwar su hadisan karan kansu wa'ancan wanda malumai suka yi. Ko Imam al-Baiquni ai duka ya kawo kalkasuwa hadisan ko? Hadisi sahihi in ka ɗauka misali alal aƙalla akwai wani abu mai sauƙi da malumai suke, sai a ce akwai hadisi sahihi. Mun gane? Sai a ce akwai me ake cewa sahihul li zatihi, sahihul li ghairihi. Akwai hasnul li zatihi da kuma hasnul li ghairihi. Sai ka ɗauka hadisi maudu'i ko sannan akwai hadisi da'ifi. Muna fahimta? Da kaji an ce wannan hadisi sahihi ne to shikenan. In an ce sahihi li zatihi shine hadisi wanda karan kanshi hadisi ne ingantacce, tunda martaba martaba ce su hadisan. Wani ilimi ne wanda in mutum bai shiga ciki ba ba lallai ko da an yi shiga cikin bayanan bai gane. To wannan dai a taƙaice shine ake ce ma hadisi. Muna fahimta ko? Kenan maganganu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko wani ayyukan shi, ko wani umarnin shi, ko kuma wani abu da aka yi gaba annabi sallam ya tabbatar ko kuma ya hana. To kenan kun ga wannan shi ake ce ma hadisi. To yanzu zai iya yi wa musulmi ya yi addini babu wannan bayanan na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba zai yi wa ba. Sai malam ya ce kuma har abada. Me yasa? Saboda shi alƙur'anin nan Allah ya yi ma annabi umarni da ya bayyana shi. In an ce kuma bayani, ba wai irin bayani kai yadda ka sani ba. An yi ma annabi sallam umarni ya bayyana, ya fassara alƙur'ani a aikace mutane su gani. Mun gane? Cikin suratul Nahl sai Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Lallai Allah ya sabkan maka da alkur'ani dan ka bayyana ma mutane abin da ya sabkan musu. Muna fahimta? Dan ka bayyana ma mutane abin da Allah ya sabkan musu. In ka ɗauko alƙur'ani baki ɗayan shi, ka ce da shi ne tsagwaron shi kake son ka fahimci addinin, babu bayanin wanda ya zo da shi. Muna fahimta? To har abada ba za ka taɓa kama addini ba. Kamar yanzu misali, salula ce, ko mota ce, ko wani abu ne. Yanzu har in kana so ka fahimci wannan abin, haƙiƙanin abin, to dole sai ka bi shiriyar wanda suka yi shi, sai ka yi aiki da bayanin da suka yi, sannan ka fahimci wannan abin. Kun gane? A? Yanzu za ka iya zawa ka ɗauki mota gidan ruwa sai ka sa essence, ka ce so kake ta tahi, zai yiwu? Ba zai yiwuwa ba ko? Kuma har abada. Sabida ita motar nan a tsarin da aka yi ta shine da essence za ta rinƙa gusawa ba da ruwa ba. To shi wannan addinin sai Allah ya rinka aiko da manzanni don su yi ma mutane bayanin shi addinin karan kanshi. Shi yasa ƙarƙashin wannan aya sai malumai suka ce faqama nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi hazihi alwazifati haqqal qiyam. Sai annabi ya tashi tsaye dangance da wannan aikin da Allah ya ɗora mishi na bayanin wannan alƙur'ani. Wasu gaɓoɓin sai annabi sallam ya rinka yin su a aikace don mutane su gani. Wasu sai ya rinka yin su a bayyane don mutane su ji.
ko ya yi musu bayanin ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Muna fahimta? Kamar yanzu misali in ka ɗauka bayan wannan tauhidi, ibada na farko da Allah ya nemi bayu su yi shine mi? Sallah. Ko? To kai yanzu in ka ce ka wadatu da Alƙur'ani, shi Alƙur'anin ma kakaf Allah cewa ya ku tsayar da sallah, bai ce ku yi sallah ba. Me Allah ya ce? Wa aqimus salah, ku tsayar da sallah, ba ku yi sallah ba, a tsayar da ita. In an ce ka tsayar da abu, to ana buƙatar daman ana gaya ma wani abu ne sananne ga yadda yake, kawai tsayar da shi ne za ka yi. Ko? Wani wuri kuma sai Allah ya ce hafizu ala salawat was salatul wusta. Muna fahimta? Allah ya ce ku kiyaye wannan sallolin, ku kiyaye sallah ta tsakiya. Hafizu ala salawati, wannan sallolin ku kiyaye su. Wani salloli ne? Was salatul wusta, da sallah kuma ta tsakiya. To su sallolin nan kenan har wata salloli ne da yawa, har da ma wata ta tsakiya a cikin su. Kenan kaga ashe abu ne wanda yake an mama bayanin shi deja. Tunda an ce ka kiyaye, yanzu sai a ce ka kiyaye abin da baka sani ba? Koko? Sabida mi? Manzon Allah duka ya zo yayi wannan bayanin. Yanzu kaga ita wannan salloli babu yadda za a yi, babu yadda za a yi ka ce kana son ka yi sallah ta musulunci ko ta musulmi baka koma ga hadisan annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Misali kamar yadda muka ce Allah ya ce a tsayar da sallah ko? Sai wasu ayoyi suka yi bayanin wani ɓangarori na sallah kamar ruku'i, kamar sujada. Ko? Wani wuri kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin wani karanta wani ɓangare na Alƙur'ani. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adina min sultayil layli ko wa nisfahu wa sultahu wa ta'ifatun min allazina ma'ak wallahu yuqaddiru layla wa nahar, har zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faqra'u ma tayassara min alquran. Duk da wannan in ka ɗauka zaka ga ayoyin suna bayani ne kan sallar dare. Kamar da in ka koma harkokin sai ka ji an ce ya ayyuhal muzammil ko qumil laila illa qalila. To yanzu kaga a wannan ayoyin in ka ɗauka sai ka ce to wai ita sallar nan ya ne ake sa a yi ta dare, ya ne ake sa a yi ta rana? Wani wuri Allah ya ce wa aqimus salata tarfayin nahar ko wa zulfan min al-layl innal hasanatu yuzhibuna sayi'at. To yaya? Tunda yanzu in ka komo ma'anar sallah a yare na Larabci shine addu'a. Addu'a yake nihi. To a cikin addu'a akwai ruku'i, akwai sujada. Sai ka komo to wai ina gid inda Allah ya aiko yayi bayanin wannan. Shine wa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya samu cikakken shaida da cewa lallai shi bai magana da son zuciya. In ka ji yayi magana manzo sallam wahayi ne. Wan najmi idza ma dalla sahibukum wama yantiqu anil in huwa illa, daga kashi ta hito to wahayi ne. Shi yasa da wani ya saurari bayanin asalam ya ce yana son a rubuta mai, manzo Allah ya ce a rubuta mishi. Sai wani yake cewa to amma wani lokaci manzo Allah yana gayin wata magana cikin hushi kaza kaza. Sai annabi ya ce ka rubuta duk abin da ka ji ya hito daga bakina, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, bakina bai furtawa sai abin da Allah yake so. Muna fahimta? To duka wannan bayanan an samu wa'ansu ne wanda suke cewa su Sun wadatu da Alƙur'ani, sun wadatu da hadisi, za su kama Alƙur'ani ne kaɗai su yi addini. Wanda a Hausan mu ta nan sai in ka ce ‘yan Kala Kato za a fahimta. Wanda a tarihin magabata asali wannan fikira ɗin ba a kira ta da haka ba, sabida malumai suka ce sun shige ne cikin wasu gungu-gungu na 'yan bida'a. A can da in ka ɗauka za ka ga ana sa su cikin khawarijawa ma masu wannan fikira ɗin. Baya-baya sai abin ya hito a zahirin shi, sun zo ne su suna inkarin hadisin qat'an baki ɗaya, amma can da suna shigewa ne cikin gungun wasu 'yan bid'a har cikin mu'tazilawa, tunda su ma suna kore wasu hadisan suna tabbatar da wa'ansu. Wanda tunani ne hatta zamanin sahabbai akwai tunanin, amma irin jama'a haka wanda suka hito a hili su ce su san ba su yarda da hadisi ba, kuma ga kaza su ga kaza su ga kaza su. Kamar yadda yake sananna abu wadda ta zo na Abdullahi bin Mas'ud, ko ta ji Abdullahi bin Mas'ud yana cewa annan Muhammad sallam ya hana ƙarin gashi. Allah ya tsine ma macen da ta ƙara gashi. Alwashi ma wal mustawshima, ko da mai ƙara wadda aka ƙara ma. Sai ta ce a ita ta karance Alƙur'ani kaf kuma bata ga inda Allah ya ce haka ba. Mun gane? Ibn Mas'ud ya ce a bata karance ba, ta ce a ita ta karance. Ya ce to in kin karance biki ga faɗin Allah ba, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ta ce wannan na gani. Ce to ai annabi ne ya gai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga ashe tun zamanin sahabbai an samu masu irin wannan tunanin, kamar macen da ta zo wurin Aisha ta ce a'a su ai alƙur'ani bai ce macen da take al'ada ba ta rama sallah, eh kar ta rama, kar ta yi sallah, ko kuma kar ta yi mi azumi. Aisha ta ce a haruriyati ant, ke in kamar misali ka ce mu yadda muke kiran su yanzu ai Kala Kato ce, wanda asali wannan haura in kamar wani unguwa ne haka da ke da kwai irin mutanen. Shine Aisha ta ce ke ma daga can kike. Muna fahimta? To mu na yanzu sai ka ce ƴan Kala Kato, ke ce masu inkarin hadisi ne. Ta ce mu dai manzo Allah sallallahu yana umartan mu macen da ta yi al'ada ta rama azumi amma kada ta rama sallah. To ashe kaga tunanin tun can akwai shi. To amma a baya bayan nan sai tunanin ya hitawa ta yadda suna inkarin hadisan ne ƙarara. Wasunsu suna inkarin dukkanin hadisai. Muna fahimta? Wasunsu suna inkarin wasu nau'i na hadisai. Za mu zawa mu ji. Akwai wanda daga cikinsu sun ce kakkakaf Alƙur'ani, kaf in shi, shi kaɗai ne masdarin shari'a, nan kaɗai ake ɗauko addini, don haka ba magana ka ce annabi ya ce. Muna fahimta? Wa'ansunsu kuma suka ce a'a ba haka ba, mu mun yi imani da wasu hadisai wanda ba su saba ma zahirin Alƙur'ani ba. To shi yasa su ma wannan ɓangarorin guda za ka ga ɓangaren su yana kahurtar da wani ɓangare. Ƙaramin misali shine abin da ya faru kulkusan nan a Nijeriya na wasu wanda suka hito suka yanka kare, suka ce ma kuma masussuka in ya isa ya hito su yi muƙabala, duk ƙur'ani babu inda ya haramta cin kare, ba inda Allah ya ce cin kare haramun ne, kuma haka nan ne Alƙur'ani Allah bai haramtar da cin kare ba. Ai shi ƙarama arne ne. Duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce Cin kare haramun ne. Suka ce zo kuma a yi muƙabala. Shi yasa za ka ga irin wancan 'yan ɓangaren ko su sallan ma bayi ba suke yi. Miye sallah? Suka ce addu'a. Wace addu'a ta ko ce addu'a? Shine karatun Alkur'ani, shikenan kawai, babu sallah. To kuma munafikai daga cikinsu suna yin sallah raka'a guda. Mun gane? Sannan raka'a guda da suke, daga ruku'i sai a wuce sujada. Daga sujada sai a ɗago a sallame. To ka tambaye shi waye ce ma daga ruku'i ake wucewa sujada? A? Sannan waiwa ma ya ce ma ana sallama? Koko? Shine Kabir Gombe ya ce kamata ya ɗan Kala Kato na kirki. Ba ya ce Ƙur'ani ya ce warka umma arake ina ba. To ai Ƙur'ani bai ce a ɗago daga ruku'i ba. In kai ruku'i sai ka tsaya na haka mutu. In dai ka ɗago to ka yi aiki da hadisi. Ko ba haka nan ba ne? Haka sujada. Ya ce a yi sujada, bai ce a ɗago daga sujada ba. Suka ce kai duk ƙur'anin ma baki ɗaya sura ɗaya ce. Duk wanda ya ce akwai sura kaza, sura kaza, sura kaza, ɗan iska ne, kahuri ne. Saboda shi ƙur'ani bai zo ya ce wannan sura kaza ce, wannan sura kaza ce, a duka ƙur'anin a game yake, ba wannan rarraba rarraba. Muna fahimta? Wanda za mu zawa mu ji ba don lokaci ba, akwai babban manufa wadda ita ce suka ba gaba kan wannan aikin. Kun san meye manufarsu na farko? Ka bincika tarihi ka gani, wannan aƙidar ya ƙara ƙaruwa sai lokacin turawan mulkin mallaka ya samu haɓaka da ƙarfi. Babban abin da suka ba gaba na farko shine da sun sani da ba su sani ba, ya ne za a yi, ya za a yi su ruguza addini. Muna fahimta? Ruguza addini kuma hanya ne mai sauƙi a irin wannan hanya da ka ɗauka. Don za mu zawa mu je na farko, in ka ce za ka riƙe Alƙur'ani kaɗai ka yi addini, kaga kana inkarin wannan sallolin guda biyar da ake a yini, don ƙur'anin kaf bai ce a yi salloli guda biyar ba. Ƙur'ani bai yi bayanin azahar ba, bai yi bayanin la'asar, magariba, isha'i, raka'a uku can, raka'a biyu can, raka'a ɗaya can, duka ƙur'ani bai yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ya zo da wannan bayanin. Muna fahimta? To kaga yanzu in ka ce za ka riƙe Alƙur'ani kaɗai, za ka rogaje wani ginshiki ne daga cikin ginshiƙan addini. Kuna fahimta? Balle magana sallar nafila, balle magana addu'o'i na ruku'i, na sujada, na ɗagowa daga ruku'i, kiran sallan ma karan kanshi. Ko ba haka nan ba ne ba? Sannan ka zo ɓangaren zakka. Shi dai Ƙur'ani ya ce a ba da zakka, ko? To ya za a ba da zakka? Sannan zakkar dami-dami za a cire ma. Zamanin annabi akwai sefa ko naira ko dola? A? To ya za a zakkai? A? An ce a yi aikin haji, ya za a yin hajin? Yaya za a yin aikin hajin? Aisha sa za ku ga haifan yana ba da labari da ya haɗu da wani ko a masallaci, annabi ya ce to kai me ya kawo ka nan? Daman a Alkur'ani ne an ce an zo aikin haji a yi ziyara annabi. A? Sannan duk yanke muku ƙarshe, in mutum ya mutu ya za a yi da shi? To. A? Ya za a yi da mutum in ya mutu? Karnai za a ba su ci, ko jifa za a yi da shi, ko rami za a yi? Sannan in ramin za a yi, ƙur'ani ne ya ce a yi ramin? Kuma in ƙur'ani ya ce a yi ramin, wani irin rami ƙur'ani ya ce a yi? Kuma a ina? Ko a ko'ina? A? Sannan wai wannan ƙarami ne, kahin a shiga ƙanana, kahin a shiga tsindin Cikin Alƙur'ani ayoyi da dama da ba su fassaruwa. Sam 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 akwai ayar da baka isa ka fassara ta ba sai ka koma kan hadisi. Mu dawo nan kulkusa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, tabbat yada abi lahabin wa tabko ma agna anhu maluhu sayasla naran wa imra'atuhu fi jidha hablum min Masad ko. To yanzu wai shi Abi Lahab innan waye shi? Menene yayi ma aka ce wai hannayen shi ne kenan kaɗai suka hallaka? In a zahirin larabcin zaka fassara koko? To shi menene yi? Kawai haka nan sai a ce mutum ya hallaka, sai a ce da dukiyar shi da duk komai shi ba zai mai amfani ba. A ai akwai abin da ya ko in ka ce kahurci sai mu ce ina aka ce ya kahurcin koko? Can ka ja wata aya ta kahure sai mu ce haba ranka ya daɗe, nan ina ka ji suna Abi Lahab? Kana ga ai tazarar tana da nisa koko? Sannan ka ƙara dawa nan kulkusa, ko kuma lokaci na tahiya bari mu fara hawa. Ka komo Suratul Tahrim, sai Allah yake ce ma annabi Muhammad sallam, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Dan mi kake haramta ma kanka abin da Allah ya halitta maka? Menene wannan abin? A gaya mu shi mu ji abin da yake halaka gare mu, ko ba haka nan ba ne ba? Menene wannan abin da annabi ya ke haramta? Sannan aka ce kuma wai tabtaghi mardata azwajik, dan ka gamsar da wa'ansu daga cikin matanka. Su wane ne matan? A ku zano mu su suwa. In ka ce a'a a sa Aisha, mu ce haba kuma duk Qur'anin kafa akwai Aisha ne ko? Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Iyaka idan za ku saki ma, idan kun saki mata ko idan za ku saki mata, ku sake su suna halin tsarki ko? To ai wannan ayat ta nuna cewa akwai mata da aka saka ko? Wace mata ce? Menene ta aka sake ta? Sannan da aka sake ta waya arme ta? Ko an maido ta? Duka Qur'ani sai ka zo ka bayyana mana wannan. Sannan ga wani wuri mai haɗari, Allah ya ce wa iza asara nabi ila ba'di azwajihi haditha ko? Falamma nabba'aha bihi ko? Qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Wai menene? Wani hadisi ne na? Ko Allah ya ce wa iza asara nabi ila ba'di azwajihi haditha. Menene mi abin? Wani labari ne? Wani labari ne wanda matan annabin suka ba annabin shi, wanda har annabi bai ji daɗin abin ba, ran shi ya ɓace. Har Allah ya ce to in ta tuba ilallahi faqad sagat qulubukuma. Su wane ne Allah ya ce in ba su tuba ba Allah zai rahar da zuciyarsu? Suwa? Koko kana buƙatar ka ga na farko menene akai? A sannan na biyu menene suka yi? Sannan da abin da suka yi sun tuban ko ba su tuban ba? In ka ce sun tuba sai a ce ka kawo ayar da suka tuba. Koko in ka ce ba su tuba ba sai mu ce to kenan su wane ne wa'annan wanda ba su tuba ba? Ba kai saka kawo sunaye ba. To uwa uba ka shiga irin Suratul Tauba, Suratul Anfal, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran. Kai ƙarshe malumai suka ce duk wata aya da take da sababin nuzul ba ɗan ƙalaƙatan da zai iya fassara ta. Mun gane? Sai Allah ya ce wai innal ladhina kafaru Sawa'un alaihim a anzartuhum am lam tunzirhum la yu'minuna. Su wanda suka kahurce daidai ne, ka musu wa'azi ko baka musu wa'azi ba, ba za su yi imani ba. Ko? Ai haka ne larabcin ko? To su wane ne kahuran? In ka ce na zamanin annabi ne, ita ayat ta nuna zamanin annabi ne. In ka ce kuma na duk duniya ne, sai mu ce to kenan yanzu ba dama wani ya shigo musulunci. Koko? To ai an ce da ka musu wa'azi da baka musu ba, ba za su yi imani ba. Kenan wanda ya imani ya karyatar da alkur'ani. To wannan misalce-misalcen su suka yi komi yawa. Alkur'ani ba inda Allah ya ce giya haramun ce. Giya ba inda Allah ya haramta ta. Sannan mata fa, akwai inda aka ma limit. Alƙur'ani an ce kawai fanki huma ta balakum min nisa, sai aka ce masna wa sulasa wa ruba. Yau daga an ce ruba, daga nan ne hudun ne aka tsaya. Koko? A? Sannan wai shi arman maya ne ake yin shi? A? In ka ce sai an ba da sadaki, eh, saboda Allah ya ce wa atun nisa sadaqatihinna nihila, ko to nawa ne sadakin? Koko? Me ake koko ko me aka ba da yi? A? Kaga ba yadda za a yi ka ce za ka addini ka wadatu da abin da annabi ya zo da shi sam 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 har abada. Saboda za ka yi ta haɗawa cikin bankaura ne da haɗari. To matsalar da ke da kwai shine ga mutunan da bai san addini ba. Muna fahimta ko? Sai shubuha ta kama shi, saboda za su ce ma yau kai yanzu ka yarda akwai wani abu da ya alkur'ani, sai ka ce a'a. To kuma ta yaya za a cewa qur'ani can ya ce hadisi ya ce, kai yanzu kai saki qur'ani ka kama hadisi? Kuna fahimta? Sannan yana daga cikin babban abin da suke so shine ya za a yi alƙur'ani ya zamana kowa yana da tacewa kan shi. Kun gane? Ai ba a yarda annabi ya yi bayani ba ko? To yanzu sai ya zamana kowa zai fassara alƙur'ani ne gwalgwadon larabcin shi da tunanin shi. Kun gane? Kenan ashe kun ga an ba makiya addini dama na su shigo su wargaza addini. Ko? Kun ce ba ku yarda da bayanin annabi ba, amma ku kuma kuna bayani. A in kana sauraron wa'azukan su zaka sha dariya. Dan zaka ga wani abu in aka zo shi mai wa'azin da kanshi bai gama gane me yake gayi ba, balle mai sauraron. Kuma zaka ga mahi yawanci wa'azukan su ba su buɗe ƙofa kai tambaya. Saboda in kai tambaya to ai an shiga matsala. Ba a da amsar da za a baka, musamman a alƙur'anin kaɗai. Wani ne haka muka da shi, nace ina son ya tabbatar mini shan giya alƙur'ani ya haramun ne. Ba yadda za ta haramta ma shan giya, kamar yadda wa'ancan suka ce cin kare, ba inda Allah ya haramtar da cin kare. Cin zaki, ina yake haramun ne? A? Duk wasu abubuwa irin su biri, irin su mi, duk sai ka tattaro, babu inda Allah ya ce haramun ne. Sannan ka komo in nan ƙalaƙatu matar shi ta aihu, me ya kamata a yi ma yaron? A? Suna ya ake yin sunan? Ina aka ce suna? Rago, ina aka ce a yanka rago? Sannan ragon ɗan shekara nawa za a yanka in ka koko? To duka wannan yana daga cikin hanyoyin da aka ɗauko wurin rogaza addini. Sannan yana daga cikin abin da suke amfani da shi wurin ɓatar da mutane shine ɗora mutane kan hankali akan tunani, akan akan nasoshi. Sai su ce ma yanzu a hankalce. Kuna fahimta? Kullum suna ɗora hankalinsu akan nassi. Duk nassin da ya saba ma hankali sai su ga a to kawai wannan. A? Kun gane? Su abin da ba su gane ba shine shi magana Allah ba magana hankali ba ce ba. Muna fahimta? Magana imani ce.
Magana imani ce. Matakar Allah ya ba da labari da ka gane manufar da baka gane ba, abin da ake buƙata ka yi imani. To su kuma yanzu sai su ce to ka gani ko nan gashi sun ce kaza, nan gashi an ce kaza, to kuma ga Qur'ani ya ce kaza, to mu dai za mu kama Alƙur'ani. To yanzu in ka kama Alƙur'anin sai ka ce ba za ka kama hadisi ba, to har abada ko Qur'anin ya ma tauri wurin ka yi bayanin shi, ba za ka taɓa iya bayanin shi ba. Ai wannan wai misali ne muka kawo na kulkusa, tunda ba mu shiga ba kan cikin musallan da muka kawo za mu tattaunawa kansu. Kuma gashi saura mana minti 4 ko? Wanda yana daga cikin abin da suka ba gaba shine ya za a ƙasƙantar da sunna, a yi watsi da sunna annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane, ka a ɗauki sunna ya zamana shine masdari na tashri'i na biyu bayan Alƙur'ani. Kawai duk wani abu da aka ce ya fito daga bakin manzo Allah a yi watsi da shi. To zuwa gaba fa shi ma Alƙur'ani ai daga bakin shi hito ba daga bakin babanku ya hito ba. Koko shi ma ruwaya ce an wane an wane an wane an wane an wane an wane. Sannan suka ce a yi tafsirin Ƙur'ani shi kaɗai gwalgwadon hankali. Duk ayar da aka ga za ta cin karo da hankali to a bar ta a yi gaba kawai. Shi yasa za ka ga akwai ayoyi da yawa da sun gagare su, da surori da yawa da sun gagare su mi tafsiri, sun ce duk a yi watsi da hadisi da duk wani fahimta na magabata. Muna fahimta, za ka ga babu wanda suke zagi irin magabata. Samsam a magabata su a wurinsu an ce magabata su ne wanda ba mutanen kirki ba, sannan suna rogaje duk wani abu da ake ce ma addini ne. Suna tabbatar da abubuwan da hankulansu suka zo musu suka yarda da su. Kuma za ka ga ko a cikin bayanin nasu duk mai sauraron su, musamman in dai ka san addini, muna fahimta, za ka ga a cikin bayanin sai ya zo da hadisi. Wai za ka ga fassara aya ce mutum yake sai ya ɗauki minti 5 yana bayanin ayar da bata wuce taran gwani ba. To duka kai wannan bayanin uban wa ya saka? Baka yarda manzo yayi nashi ba. Yanzu kai ka isa kai bayani, annabi bai bayani ba. Sannan wai kai mi ma ya nuna ma wannan Qur'anin da kake karantawa shine Qur'anin da Allah ya saukar? Eh. Sannan akwai ayoyin da Allah ya ce manan sakh min ayatin, ko ba haka nan ba ne? Aunun saha. Yanzu sai ka ja mun wasu ayoyi ne Allah ya shahi a cikin Alƙur'ani. Ko in ka ce akwai nasikh a cikin Alƙur'ani, to wa'anna ne? Sannan ka ba mu labari wa'anna ne wanda Allah ya kawo wanda suka yi wa'anna alkhairi. Manan sakhi min ayatin aw nunsuha, sai Allah ya ce menene? Na'ati bi khairin minha aw mithluha, ko? To duka wannan sai ka zo mana wa'anna ne aka shahi, wa'anna ne aka zo kuma da wa'anda suka yi su alkhairin, ko kuma wa'anna ne makamantarsu. To duka wannan abubuwa ne wanda suke wallahi har abada in dai addini za ka yi dole sai ka yi riko da abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi ingantacce. Ina ganin saboda lokaci za mu saurarawa, wataƙila sati mai zuwa in Allah ya kai mana rai mu ƙara bayani dangance da wannan aƙidu da kuma hanyoyin da mutum zai bi ya samu kariya daga wannan aƙidun, da kuma kira ga mutane su tashi su yi karatu, musamman karatu na aƙida, kuma su karantar da matansu da ɗiyansu don kar su haɗa cikin wannan sharri. In kai kana kallon ka wadatu ko, to ɗiyanka za su iya haɗuwa in ba za su iya haɗawa in ba su san haɗarin wannan ba, ko ba haka nan ba ne ba? To Allah ya datar da mu, abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala nike roƙo ya yi mana.
Malam mai tambaya na farko yake cewa, malam ni tambaya ta ita ce, sauraron waƙa haramun ne koko da kuma ma kallon Indiya Hausa?
Yace wai sauraron waƙa haramun ne kuma kallon Indiya Hausa haramun ne, shine tambaye shi. Sauraron waƙa haramun ne, kallon Indiya Hausa haramun ne, saboda dukkan su babu wani wanda yake yada wani abu wanda yake alkhairi ne a cikin, musamman irin waƙa wadda aka sa kiɗi. Duk waƙar da aka sa kiɗi haramun ne. Sannan waccan waƙan ma da ba a sa kiɗi ba, akwai sharuɗin da sai ta cika sannan a saurare ta. Sannan dai ƙarshe Allah ya ce kai su mawaƙan ma ba mai bin su sai wane ne, sai wawa. Malumai sun yi bayani haɗarin da ke da kwai cikin sauraron waƙa. Babban haɗari shine waƙa tana lalata zuciya. Waƙa tana lalata zuciya. Muna fahimta? Shi kuma malamai suka ce duk inda ake wani ɓanna, yanzu ka ɗauka gidan giya ko gidan zinace-zinace, in dai ana son wannan gidan ya amsa sunan shi, in ana so jama'a su zo a yi mi, a yi kiɗi, a yi waƙa, ko ba haka nan ba ne ba? In ka tahi gidajen da ake saide-saiden kayan banza, za ka ga har in ba a yi kiɗi ba mutane ba su zauwa, saboda in ka ji kiɗin kana gidanka sai shaɗan ya ta sama wancan abubuwan, ko? Muna fahimta? To waƙa, sauraron waƙa haramun ne, kuma ba mai sauraron waƙa ya dawwama a ciki bai tuba ba sai marar rabo. Muna fahimta? Haka shi kuma kallon film. Kallon film abu ne wanda shari'ar musulunci ba ta yarda ba musulmi ya kalla, musamman wanda ba musulmai ba. In ka kalla za ka ga wannan Indiya suna bautar wani wanda ba Allah ba ne ba, ko? Kuma a cikin film in nasu suna tallar wannan shirkar tasu ƙarara. A sannan za ka ga bayyanar da tsiraici wurinsu ba komi ba ne ba. Shi yasa ai na gaya maka aka zo wa'azi ya malam me hukuncin mutumin da ke kallon film yana kuka, nace dan iska ne kawai. To in ba dan iska ba waye daga kallon film za ya kuka? Ha? Allah shiryar da mu.
Tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara muku lafiya. Ya ce shin malam wai akwai wani dalili wanda ya nuna cewa ga yadda ake yin ruku'i da sujada a cikin Ƙur'ani?
Lallai wata tambaya mai muhimmanci. Yace a cikin Alƙur'ani akwai wani dalili da ya ce ga yadda ake yi ruku'i da sujada? Babu. An dai ce a yi ruku'in ko? Amma yaya za a yi ruku'in? A ɗaga kai sama ko a ɗora shi ya ƙasa, ko ba haka nan ba? In a yi ruku'in minti nawa za a yi kuma? A yi tare suwar ko yaya? Duka shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi ita ce ta zo da wannan bayanan. Koko? To shi yasa dai duka wannan suna daga cikin dalilai da wallahi in ka kalla har abada ba za ka iya yin addini ba ka wadatu da abin da annabi ya zo da shi. Shi yasa za ka ga hatta cikin alƙur'anin akwai yas'alunaka yas'alunaka yas'alunaka, ko ba haka nan ba ne ba? Suna tambaye ka dangance da kaza, suna tambaye ka dangance da kaza, wai ya kaza yake, ya kaza yake, larabawa ne fa. Sabida ba su fahimta ba sai Allah ya zo ya yi bayanin abin da ake nihi da kaza kaza ne, abin da ake nihi da kaza kaza ne. To balle mu. Allah ya shirye da mu. Kaga di yasa alunaka sai ka tambayi dan kalaka, to su wane ne ke tambaye? Koko? Ai Allah ya ce yasa alunaka anil kaza, suna tambaye ka dangance da kaza, su wane ne ke tambaye? A? Koko? In ka ce sahabbai mu ce suwa daga ciki? Koko? Allah ya shirye da mu. Wa alaikum salam.
Sai sun kai da Alƙur'ani, tambaya ta ita ce, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya rubuta Alƙur'ani da hadisi da wasu yarda da wani ya rawaito ba?
Kage shi ma wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci, ce wai su da suka ce sun yarda da Alkur'ani banda hadisi. To wai shi Qur'anin ma annabi ne ya rubuta shi. Allah ya tabbatar da annabi Muhammad sallallahu bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, ko ba haka nan ba ne ba? Har ƙarar Allah ya ce Alkur'anin ba annabi bai rubuta shi da hannun shi. Annabi an waye gari bai iya karatu ba, Ba iya rubutu ba, kawai wahayi ne Allah yake yi mishi ƙwarai da gaske. Koko kuma gashi ai har a cikin alƙur'anin Allah ya ce wa ma takhattuhu bi yaminika. Kuma menene ake cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina. Koko shi ba cikin ummiyinan ba yake, ina ya je ya koya? To duka dai Allah shirye da mu, abubuwa ne wanda mutum da ke da lahiyayyen tunani ba zai iya faɗawa cikin wannan hallakokin ba. Allah ya tsare mu. Wa alaikum salam.
Idan sun da dattawa su haramta Alƙur'ani bai haramta giya ba. Idan sun ce mana ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innamal khamru wal maisir wal azlam rijsun min amali
Wal ansab, aha.
Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To in suka ce mana ai to muna son mu rabata sai mun ga wasu da abu. Suna ne ai Allah ya haramta shi kenan ya.
Ah, ai ita ayan nan bata haramta ba. To ya za a yi da wannan ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun? Koko? Ah?
Ko me yasa Allah ma bai faɗi bai ce ai ya san kalmar haramun, me yasa bai?
Aha, kuma misa kalma haramun bata zo ba? Ai akwai hurimata alaikum, ai akwai kalma inda Allah ya haramta diya ko lima tuharimu. To ka gani dan min can ba a ce haramun ba. Allah ya shirye da mu. To abin da muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Dukkan muna da buƙatoci mabambanta, Allah ya san mu, ya san buƙatocin mu, Allah ya biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da ke cikin wani damuwa Allah ya yi mai. Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka ka sa albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka sa albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Ya Allah duk musulmin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas, ya Allah in yana shiriwa Allah ka shirye da shi, in kuma baya shiriwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma ya Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah ka sa mu mutu kan kalma na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Allah muna roƙonka idan ka ɗauki rayuwarmu ‘yan bayar mu ka tadar da su akan addinin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasarmu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe bid'a ya shirye da masu yinta. Akwai ‘yan uwa da dama da suke cewa suna buƙatar addu'o'i. Allah ka san su, ka san buƙatocinsu, ya Allah ka biya musu buƙatocinsu. Ya Allah mu ma ka biya mana buƙatocinmu. Dukkan muna mun yi imani Allah ba mu biyan buƙata in ba kai ba. Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah ka wadata mu da arzikinka. Ya Allah muna roƙonka duk musulmin da ke hama da wani rashin lahiya, Allah ka bashi cikakken lahiya. Mu kuma lahiyar da muke da Allah ka sa mu ta albarka, kuma ka ƙara mana wata akanta, kuma ka ba mu iko mu yi amfani da lahiyar nan inda kake so ka aminta a sa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.